Wani ya tambaye ni, ya ce me zan ce akan maganar Amaechi da ya yi maganan cewa Atiku ya ce bai taɓa faɗi a primary election ba. Ya ce amma abin da ya fahimta shine idan ya ci primary election zai iya cin general election. Tambayan da zan yi, wai tambayan da kowa zai iya amsawa cewa shin za a iya karɓansa har a zaɓe shi? Abin da Amaechi ya faɗi. Wai me na fahimta? So fahimta na ba zai zama fahimtan kowa ba. Maganar gaskiya shine kar mu ringa fahimtar siyasa negative negative. Siyasa is unpredictable. Siyasa sometimes 'yan siyasa suna creating ɗin unpredictability saboda me? Saboda siyasansu. Abin da na fahimta, ba ya yi ne saboda ya taunting ɗin Atiku Abubakar, ya yi ya ba wa Atiku Abubakar haushi ba ne, a'a. Amaechi yana neman political value ne, yana neman supporters from yankinsa. Ya yi wannan maganan ne saboda ya san cewa maganan zai yi yawo, za a tattauna akan wannan maganan kuma zai samu supporters. Shi ne kawai. Idan kuka iya tuna, Amaechi ya yi losing supporters nashi a 2024, a 2014, 2014, 2015, lokacin da ya yi supporting ɗin Buhari. Mutanen yankinsa, musamman South South, suna kallon shi a matsayin munafiki, traitor, wanda ya ci amanansu. Ya ƙi supporting ɗin nashi, ya supporting wani. Haka ya yi losing ɗin 90% of supporters nashi daga yankin South South da Rivers State ma gaba ɗaya. Ba a san shi. So su kuma mutanen arewacin Najeriya suke mishi kara saboda amanan da ya nuna wa Buhari har aka ba shi sarautar ɗan amanan Daura, sai suka ji suna son shi. So ko arewacin Najeriya ba wai supporters yake da shi ba, ana mishi kara ne, abin da ya yi sai aka saka mishi. So the truth of the matter shine abin da Amaechi ya faɗi, Amaechi ya iya yarda a yi consensus, yana so a je primary election. A primary election ma shi kansa ya san ba zai kada Atiku Abubakar ba, amma shi damuwansa cewa in an yi primary election ya san zai zo na biyu. To in ya zo na biyu zai ƙara mishi daraja. Political yana so ya rejuvenating ɗin value nashi, value nashi zai ƙaru. Idan value nashi ya ƙaru a siyasance, darajan shi ya ƙaru. Idan ya ƙaru, idan Atiku baya so ya ɗauke shi mataimaki, misali nake badawa, idan maybe Atiku, yadda muke tunanin cewa Atiku ya kamata ya ɗauki Amaechi a matsayin mataimaki, ba shi ne tunanin Atiku Abubakar ba. Misali, maybe Atiku Abubakar yana da wani a zuciyar shi wanda yake so ya ɗauki mataimaki. Maybe zai iya yiwuwa Seyi Makinde, maybe zai iya yiwuwa Aregbesola, maybe zai iya tunanin Emeka Ihedioha na Imo State, ba mu sani ba, Allahu a'lam. To mu kuma a tunanin muna ganin cewa Amaechi ya fi dacewa ya zama mataimakinsa a 2027 saboda za su zama easy wurin winning zaɓe a 2027. To amma ba zai iya yiwuwa cewa shi ne ra'ayinsa ba. So shi ma Amaechi yana so ya nemi value because yana tunanin cewa shi ne a cikin 'yan takarar nan da bai da supporters. So he is trying to create supporters kuma daga yankinsa. Idan kuka iya tuna maganan da ya yi a TVC News jiya, TVC News, that is, inda aka yi magana akan daily politics, inda suka yi magana akan daily politics. A lot of, in kun duba pejin kudanci, Southerners, mutanen kudancin Najeriya, suna ta sa maganar shi, suna goyon bayan shi. To kun ga haka ake neman supporters. Siyasa sai fa mai tunani da hangen nesa. A haka yana samun supporters, yana samun supporters. Lokacin misali in Waziri ya ɗauki, ya ci primary election, ya ɗauke shi mataimaki, kaga ADC suna samun more supporters a South. Siyasa ba, siyasa sometimes sai ka yi creating drama kafin ka samu supporters. Sai ka yi creating wani drama da zai sa mutane su yi magananka, sai ka ji wani yana son ka, sai ka ji wani ya canza ra'ayi, zai goyi bayan ka ko kuma zai zaɓe ka. Haka ake siyasa. So abin da na fahimta shine political value na Amaechi ya dropping by 10, maybe by 90%. Yanzu yana so ya retaining ɗin shi, yana so ya regaining ɗin shi, yana so ya rejuvenating ɗin shi, ya ɗaga value nashi na siyasa, darajar shi na siyasa ya dawo yanda yake a da. So abin da Amaechi yake so ya yi kenan. Ta yaya zai yi? To sai ya yi maganan wanda ya fi shi. Shi ya san cewa Atiku Abubakar ya fi shi a siyasance. Atiku Abubakar is a pan Nigeria, ya karɓu a kowane yanki a nan. It doesn't mean cewa idan Atiku ya contesting so ɗaya, so biyu, so uku, so huɗu, so biyar bai ci zaɓe ba, it doesn't mean cewa shi ne, komai yana da lokaci. Abraham Lincoln ya contesting so tara, na 10 ya ci zaɓe. Kuma shi ne father of American democracy. So hakan ba za ka ce wai a'a, Maybe Allah ya ajiye mishi 2027 shine zai yi nasarar shi. Komai, you understand? So sometimes za ka iya contesting na farko ka yi winning zaɓe, na biyu kuma ka faɗi zaɓe. Haka abun yake. So wannan ba zai zama dan ya faɗi wannan maganan mu magoya bayan Atiku Abubakar mu ji haushi ba, ba ma jin haushin shi. Mu mun ɗauka siyasa suke bugawa da shi da Atiku Abubakar. Kafin ma ya yi wannan interview, ya yi granting wannan interview, zai kira Waziri ya ce ga abin da zan faɗi fa, ga abin da zan yi, kai ma ka sani muna neman supporters ne. Zai yi dariya. In ma ya saurari wannan gidan TV na TVC News,